الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallonmu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan shiri kuma daidai wannan lokaci kamar yadda aka saba. Shiri ne wanda kuka sani na hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya yi mana wasiya da mu riƙe su. Saboda haka, ba tare da mun ja dogon lokaci ba, idan muka leƙa cikin taskar mu da muke ɗauke da shi, za mu ji cewa cikin shi wannan shiri ɗin, kamar yadda aka sani, yana bayani ne akan dogon bahasi wanda malam ya ɗauko yake yi mana bayani akan auren mutu'a ko kuma aure wanda yake na mawaƙat. Saboda haka, idan muka leƙa cikin shi wannan taska ɗin, za mu ji cewa akwai wani karin magana wanda Hausawa suke cewa idan baka share masallaci ba, za ka share kasuwa. Sannan idan muka tafi abu na gaba, za mu ji cewa shin shi wannan auren mutu'a da ake ta magana a kan shi, shin idan halal ne, don me ba mu je daga cikin imamanku ba waɗanda Isna a Shari'a sun yi shi wannan aure ɗin? Za mu ji amsawa daga akar makalla. Sannan abu na gaba shine menene hadafi a cikin wannan zamani na magana akan auren mutu'a? Wannan dukansu za mu ji daga babban bakonmu kamar kullum, shine Hujjatul Islam wal Musulmi Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
To malam, ku barka ku da isowa dai.
To barka ka dai.
To alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan dai za ku biyo mu don jin waɗannan bayanai dalla-dalla cikin wannan shiri kamar yadda aka saba.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallo, idan ba a manta ba, kamar yadda zama da ya gabata ko kuma zaman maki waɗanda suka gabata, malam ya yi mana dalla-dalla da ƙa'idodi da kuma sharuɗa waɗanda malam ya yi bayani akan yadda ake shi auren mutu'a. To sai zama lokaci ya yi mana halinsa. Sannan kuma idan ba a manta ba, malam wannan bahasi yana bin shi ne daki-daki har ya zama cewa yanzu mun zo wani aure waɗanda Wahabiya suka ƙirƙiro wanda ake ambata da cewa aure misyar. Saboda haka sai zama lokaci ya yi mana halinsa. Akar makalla, za mu koma wajen malam insha Allah don jin wannan komi za su ƙara akan shi wannan bahasi. Akar makalla.
Na'am.
Yawwa malam, kamar yadda zama da ya gabata kun yi mana bayanin dalla-dalla akan aure shi wannan na misiyar, inda kuka ambata dalilai na me yasa su Wahabiya suka ƙirƙiro shi wannan aure da kuma yadda ake yin shi da dai sauran abubuwa. To sai zama lokaci ya yi mana halinsa. Ban san ko me za ku ƙara akan shi wannan aure na misiyari kafin mu yi gaba kenan insha Allah.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To shi dai wannan bayani da muka ɗan samu kusan shiri na uku kenan muna yi, muna bayani a kansa, shine cewa Mun faɗi dalilai ko da yaushe, kuma sai mu ga akan ɗan tambaya cewa akwai wata aya da ta ce a auren mutu'a ko akwai wata ruwaya.
Haka. Sosai.
To da yake dai wala Allah su waɗanda suke tambaya ɗin ko ba su ga shirye-shiryenmu na farko ba da muka ɗauko, tun da mun kwan biyu muna yin wannan bayani ɗin.
Eh. Eh, haka ne akramakallah.
To amma mun sha maimaitawa duk sanda muka zo wannan shirin muna faɗa muna maimaitawa cewa shi manufarmu ta yin wannan karatu ɗin shine mutane su fahimta cewa akwai aure na mutu'a wanda ake ƙoƙarin a ringa ɓata mabiya makarantar Ahlul Baiti da shi, ko ya zamanto cewa ana faɗansa ana ƙoƙarin a nuna mabiya makarantar Ahlul Baiti wato Shi'a kenan, Ithna Ashariya ko 'yan Ja'fariya, a ƙoƙarin a ringa nuna su da cewa kawai su wato suna aikata wata alfasha, wani aure wai shi sunansa mutu'a, ana yi wa mutane bayaninsa ba yadda yake ba.
Na'am. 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 To. Akramakallah. Na'am. To. Na'am akramakallah.
Na farko ana nuna abin kamar wani abu ne wanda suka ƙirƙire shi, ba shi da tushe, ba shi da asali a cikin addini.
To ba shi da asali. Na'am.
Na biyu kuma ana gaya wa mutane, ana musu bayaninsa ba yadda yake ba.
Mhm.
Na uku kuma sai a ringa kawo wasu ishkalai wai cewa idan auren mutu'a ɗin nan halal ne, me isa imamanku da kuke faɗa, Imamu Ali ko Imamu Hassan ko Imamu Husaini, me isa ba su yi ba, ko manzan Allah ya yi misali ko wani abu makamancin irin wannan.
To. Mhm. Akramakallah. Mhm. Eh. Mhm. Akramakallah. Na'am.
To amma a hannu guda kuma muka yi bayanin, to dalilin da ya sa muka yi bayani shine mu nuna wa mutane wannan aure na mutu'a abu ne wanda yake da tushe a cikin musulunci.
Mhm. Na'am. Akram.
Mafi ƙaranci al'ummar musulmi ta yi ijima'i akan cewa hadda aƙal mafi ƙarancin abin da za su faɗa su ce a farkon musulunci an halatta shi.
Allah. Mhm. Ƙwarai.
Da inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida.
Na'am. Ƙwarai.
Har ma wani yana cewa wai to inda auren mutu'a abu ne na gaskiya, me isa ma ujur kuke cewa wai lada ne, wai ba sadaki ake bata ba, lada.
To kawai ba Ƙur'ani ba ya faɗi.
Wato wani tambayar idan mutum ya yi sai ka ji cewa kawai kaman wasu suke zauna suna karanta wasu tatsuniya, su kuma kawai sai su ji kamar a kukuturu.
Akramakallah. Mhm. Eh, ba su bibiya. Eh. Ya Allah.
In suka tashi su ma kawai sai wato ko tunani ba sa yi akan me wani ya gaya musu, kawai sai su fito wato kaman ka sa kaset ya naɗa abu, ka yi rekodin ɗin abu, kawai sai ka kunna shi sai ya faɗi abin da ya rekodin shi kenan.
Mhm. Ya. Ya Allah. Eh. Mhm. Ya Allah. Abin da kake ba tare da tunani ba.
Haka suke, ba tare da mutum ya je ya duba cikin Ƙur'ani ba, ya duba cikin littattafai in bai sani ba, in malamai waɗanda suka gaya masa ba su sani bai tambayi waɗanda suka sani.
Ƙur'ani, hadisi. Mhm. Na'am. Eh, haka yake.
To ala ayi halin wai yana cewa to kaga alƙur'ani, ayar ƙur'ani, idan har kun ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida, kamar yadda tawaturin riwayoyi suka ce wannan aya ta sauka ne akan magana auren mutu'a, Allah da kansa ya ambaci sadakin su ujurahunna, ya ambaci sadakin da ajri lada.
Sosai. Na'am. Na'am akram. Ƙwarai. Na'am akramaka. Na'am malam.
Haka Allah ya ambaci. Me yasa Allah ya ambata wannan?
Eh.
Kuma sai ka je ka yi tambaya.
Eh.
Amma Allah la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
Mhm. Ohun ƙwarai haka yake akram.
To mun yi ƙoƙarin mun yi bayanin cewa wannan aure na mutu'a al'ummar musulmi ta yi ijma'i cewa mafi ƙaranci an halatta shi a farkon musulunci.
Mhm. Na'am akramakallah.
Amma daga baya sai aka yi saɓani.
Mhm.
Shin an soke auren nan na mutu'a, an shafe shi, an hana shi har abada, ko ku a'a yana nan a matsayinsa aure halattaccen aure har abada?
Akramakallah. Mhm. Akram. Na'am.
Sai littattafai na ahalin sunna suka yi saɓani. Wani ce to ai littattafan ku na shi'a ma ai akwai ruwayoyin da suka ce an haramta auren mutu'a.
Mhm.
Muka ce masha Allah, wala Allah da mutum yana karanta littattafan shi'a ɗin da bai faɗi haka ba.
Akramakallah. Mhm. Eh.
Waɗannan riwayoyi ɗin mun yi bayanin su cewa ga yanda suke.
Mhm.
Daga ciki akwai ƙa'ida a makarantar Ahlul Baiti, idan ga ruwayoyi ingantattu waɗanda suka dace da ayar Ƙur'ani, a gefe guda mu samu wasu riwayoyin, to kafin waɗannan riwayoyin ko da sun inganta to saɓa wasu da Alƙur'ani ya sa sun zama raunana, yanzu ba za a yi amfani da su ba.
Akramakallah. Na'am. Mhm. Mhm. Sosai. Na'am akramakallah.
Wato abin da nake son ce, duk riwayar da ta saɓa da Alƙur'ani To za a yi wurgi da ita.
Mhm.
Saboda haka littattafan Shi'a muka yi bayani cewa ba duk riwaya da ta zo a littafin Shi'a kawai daga ka saka hannu ka ɗau riwaya ka ce a littafin Shi'a ga riwaya ta ce kaza, ba haka yake ba. Akwai riwaya ingantacciya, akwai mara inganci.
Kenan abin yana buƙatar tacewa.
Yawwa, abin yana da buƙatar sani, sai yana da buƙatar idan kana son ka faɗi littattafan Shi'a to kasancewa wannan riwaya ɗin Shi'a sun karɓe ta a matsayin ingantacciyar riwaya da suka gina fiƙihunsu a kai ko kuwa. Mun yi bayani duk wata riwaya da za ka ɗauko ta nan da can menene, sai Shi'a sun faɗi ƙa'ida shine riwaya daga a'imma, duk riwaya da ta saba da Alƙur'ani a yi jifa da ita. Wannan riwayoyin tuntuni an yi jifa da su.
Haka yake aka.
Shi ne ma muke cewa kuma ku duba ku gani a cikin Sahihul Bukhari ko Muslim da kuke cewa ko su, idan da ruwayar da ta saba da Alƙur'ani kuma ku jifa da ita.
Ya a huta.
Wanda mun karanta wasu Malamai na Ahlus sunna da suka faɗi irin wannan ƙa'ida, riwaya in ta saba wa Alƙur'ani a jifa da ita.
Na'am aka.
Wannan kuma shine ƙa'ida ta Qur'ani, shine ƙa'ida ta hankali. To duk da wannan rubdugu da ake na ƙoƙarin sukar Shi'a a ce suna da wani aure sunansa na mutu'a waye waye, wanda auren nan yana da tushe, hadda akal mun ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a dai cikin Bukhari da Muslim din da kuke cewa daga an magana sai a ce ai Bukhari bai kawo ba ko to Muslim ɗin kamar yadda ya kawo riwayar da ta ce an soke mutu'a, haka ya kawo riwayar da ta ce mutu'a tana nan, manzan Allah bai hana ba, Allah bai hana ba, a khalifa na farko bai hana ba.
Na'am mana.
Suna nan a ciki. Kaga kenan tunda idan ka yi iltizami da duk ruwayoyin da suke cikin Muslim ko Bukhari ingantattu ne, kaga kenan ya za ka yi da waɗannan? Idan kuma yanzu an sauka daga kan ingancin ne, an ɗau waɗanda suka ce an haramta, an bar waɗanda suka ce an halatta, da wani dalili? Malakum kaifa tahkumun?
Akramakallah.
To abin da muke faɗa kenan. To duk da wannan dalilai ɗin sai aka ƙirƙiri wani aure a duniyar Wahabiyanci, wai shi sunansa zawajul misyar.
To akramakallah.
A shiri guda biyu da suka gabata mun yi bayani akan jimajiman na farko, wannan aure ɗin da bid'a ne, sun faɗi cewa auren nan ba shi da tushe, ba a ma san shi ba, a wannan zamanin aka ƙirƙire shi.
Ƙwarai haka yake.
Sun faɗi, mun karanto, ba sai mun ƙara maimaita ba. Menene dalilin da ya sa mutane suka ƙirƙiri wani aure sunansa misyar? Saboda menene? Waɗannan dalilai da muke cewa da littattafai suka faɗa, suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama bisa umarni na Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta aure na mutu'a, waɗannan dalilan su suke har yanzu.
Akramakallah.
Waɗannan sabuba ɗin su ne har yanzu, sai wasu ne ma suka ƙaru a kai.
Akramakallah. Ƙwarai.
Wasu ne ma suka ƙaru a kai. To sai ya zamanto cewa mutane Allah ya ba su mafita, an tokare, an ce musu an haramta auren mutu'a, sai suka ƙirƙiro misiyar. Wani mai dalilin aure ya ƙirƙiro misiyar. Duk da kasancewa wannan aure na misiyar biɗa ne, ba shi da tushe la a Qur'ani, ba shi da tushe la a sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, tabi'u tabi'ina ba su san shi ba. A wannan zamanin namu aka ƙirƙire shi. Amma duk da kasantuwar wannan aure biɗa, sai muka ga jimajiman malamai sai suka ce masa menene, sai suka halatta wannan aure na misiyar.
Ya Allah.
Mun ji hadda akal wannan sanannen malamin nasu Ibn Baz, wanda ya kamar yadda wannan littafin yana da mu ƙara nuna littafin, mun akwai littattafai da dama da suka yi magana akan zawajul misyar, amma mun yi bayani saboda shi wannan littafin a Saudiya aka buga shi, hadda akal ya samu tallafa ta gwamnati, Wasu mukarrabai a cikin gwamnati da sauransu, shi yasa muke nuna shi.
Na'am akramakallah. Akramakallah. Sa hannun hukuma.
Ka gani wannan littafin Zawajul Misyar, dirasa fiqhiyya wa ijtima'iyya naqdiyya na Abdul Malik, ta'alif Abdul Malik ibn Yusuf, Abdul Malik ibn Yusuf ibn Muhammad al-Mutlaq.
Akramakallah.
Wannan mutumi da ya wallafa wannan littafi, a gashi mun nunnuna shi, an buga shi ne a Saudiya a kuma Riyadh.
Akramakallah.
A Riyadh aka buga littafin, gashi nan Mun nuna shi wajen kashi nawa karatunmu lokuta daban-daban a kansa ya kasance. Ya inda ya kawo magana ara'ul ulama'i fi zawajil misyar, ya ce ra'ayin malamai, ba ƙara karanta za mu ba, amma a cikin dai wannan littafi a shafi na 112, gashi nan shafi na 112, da ya zo magana yake cewa min alladhina qalu bil ibahati fadilatu shaykhi Abdul Aziz ibn Baz.
To.
Ka gani, daga cikin waɗanda suka ce wannan biɗa ta halatta, wannan aure na misiyar ya halatta, Ibn Baz. Duk wanda yake ya san tafiya ta wahabiyanci, in aka ce Ibn Baz zai ce shikenan wahabiyanci ne da kafarsa. To hakanan daga ciki ba Ibn Baz bane kawai ya halatta wannan aure na misyar, yake cewa wa min alladhina qalu bi ibahatihi aidan fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh, mufti am المملكة العربية السعودية. Shi ma mufti na gaba ɗaya wanda shi ne mai gaba ɗaya mai ba da fatawa a lokacinsa, kaga shi ma ya ce da wannan aure ya halatta. Ya ce da wa min alladhina qalu bi ibahati aidan fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Jabrin, عضو الإفتاء والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية. Shi ma wannan memba ne a cikin kwamiti na allajinatu da'ima kenan ko mai da'ima, wato akwai kwamiti na bada fatawa wanda gwamnati ta yadda da su a Saudiya, wannan shi ma memba ne a ciki, wato marja'iyyar su a taƙaice an mun fahimta.
Har yanzu ban ji kun ambato wani sahabi ba ko wani.
Ai sun faɗa, suka ce su a wannan littafin muka nuna, suka ce auren nan ba shi da asali a addini.
To su da kan
An wasi'u zawajin, wani mai sanadin aure ya ƙirƙiri wannan auren. Me larura? Mun karanto a ranar Alhamis, sun faɗi dalilan da yasa buƙata ce ta yau da kullum ko ta haifar da wannan. Wato shine ɗin bayanin da muke. Ya ƙara cewa daga cikin waɗanda suka faɗa wa min alladhina qalu bi ibahatihi aidan fadilatu Sheikh Ibrahim ibn Salih al-Khudairi, القاضي بالمحكمة الكبرى بالرياض بالمملكة العربية السعودية. Ka gani, babban alƙali a ainihin babban kotu ta Riyadh, shi ma ya faɗi cewa wannan aure halalin ne. Ya ce wannan aure ba a da wata matsala, a je a ta yin wannan, a je a ta yin wannan aure. To ala ayi halin, idan muka komo mun ji ba wai dan mun gama faɗar su ba.
To.
Waɗanda suka ce ɗinnan wannan aure, suka ƙoƙarin suka halatta wannan aure, suka ce wannan aure ya halatta, alal aƙal idan muka koma, idan muka ji maganar su, muka ji bayanan waɗanda suka ce wannan aure ya halatta, sai muga cewa to da wani dalili suka halatta wannan aure? Menene yasa suka halatta wannan aure? Yana da kyau mutane su fahimta. Yanzu ba muna son mu ce menene a magana ɗaya kuka faɗa cewa wannan aure ba shi da tushe a cikin addini, ba a san shi ba, abu ne sabon abu da aka ƙirƙire shi. To tun da ya zamanto cewa shi wannan aure na misyar ba shi da tushe a addini, ba shi da asali a cikin addini, abu ne wanda ya zamanto cewa an ƙirƙire shi a wannan zamani da muke ciki. To ya me ya kamata su zama? Biɗa ce. Sai su ce wannan abun ya haramta, sai su ce biɗa ce. Amma muka ga waɗannan jimajiman malamai suka zo suka ce wannan auren ya halatta. To wai menene dalilin da zai sa ku halatta wannan aure, sai kuma ku koma kuna fasikantar da Shi'a, sai ku koma kuna cewa Shi'a suna da wani aure sunansa mutu'a, alhalin tana da tushe a addini, alhalin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi yayi umarni da yin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'ummar musulmi ta yi ijma'i akan halaccinta, illa iyaka saɓani aka yi, wai shin bayan an halatta auren mutu'a, wai daga baya an haramta ko kuma ba a haramta ba?
An soke. Na'am, akramakallah.
Shine saɓanin da aka yi.
Faƙat, eh.
Saɓanin da aka yi kenan.
Amma sai kullum
Yauwa, sai makarantar Ahlul Baiti da ma wasu malamai a makaranta ta Ahlus Sunna, littattafai kuma na makarantar Ahlus Sunna da dama suka bayyana cewa wannan aure na mutu'a ɗin har yanzu yana nan, ba a haramta shi ba.
malamai. Na'am. Akramakallah. Ƙwarai.
To tunda wannan aure yana da tushe, aka yi saɓani, wasu muƙaddara da yawa daga cikin malamai na makarantar Ahlus Sunna suka ce an haramta shi, wasu suka ce a'a, ba a haramta shi. Makarantar Ahlul Baiti qatibatan suka ce wannan aure na mutu'a an halatta shi, yana nan halaccinsa kuma har abada.
Ƙwarai.
Sahabbai su Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, kamar yadda muka karanto, mutane na Makka da mutanen Madina da mutanen Yaman duk sun wanzu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan cewa auren nan na mutu'a yana nan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam suka halatta shi, ba a haramta shi ba.
Ƙwarai. Suna yi. Ƙwarai. Alaihi wasallam. Ƙwarai.
To wannan adalci me ya kamata a yi?
Wanda. Ƙwarai.
Hadda aƙalla a yi adalci na ilimi, sai a ce menene? Sai a ce to ku waɗannan makarantar Ahlul Baiti da kuka tafi a halaccin wannan aure, to fiƙihun ku kenan.
Ake. Na'am, duk a huta.
Da a huta.
Eh.
Tunda yanzu ku gashi ku wahabiyawan duniya nan bid'a ce sabuwa aka ƙirƙire ta, ba ta da tushe a cikin addini, sai kuma kuka zo kuka halatta ta.
Ku ba za ku aikata ba. Akramakallah.
Amma ga abu can da yake da tushe
Da addini da sauransu da aya.
an zo an ce bai halatta ba, an zo an ce ai an haramta shi. Amma na nuna waɗannan abubuwa ɗin, na ƙara nunawa.
Akramakallah.
Amma wato abin da ya sa ko da yaushe nake ƙara ƙoƙarin ya zamanto cewa, saboda kullum muka yi program sai mun gama ne sai wani ya zo ya ce to an ce kaza, me hukuncin kaza ko kuma menene kaza a cikin abin nan.
Ƙwarai.
Shine nake ƙoƙarin na ƙara nuna wannan da'awa nake yi da nake magana cewa a'a, ai shi wannan aure na mutu'a ba a haramta shi ba, tunda aka halatta shi yana nan a bisa halaccinsa.
To.
Na nuna wannan littafi ɗin kamar yadda wani yake cewa a ai ya zo a Muslim, ya zo a Muslim.
To. Na'am.
To shine a ƙara nuna mana wannan kwan gaba kwan baya ne yake.
Zawajin masayar akramakallah. Zawajin masayar ya zo Muslim kenan ko?
Wai auren mutu'a an haramta shi ya zo a Muslim.
Aha.
Ni kuma ina cewa a'a, wannan aure na mutu'a Allah da manzansa sun halatta shi, yana da tushe, sai aka yi saɓani akan haramta shi.
Ƙwarai.
Ga wani aure sunansa misiyar, wahabiyawa suka ƙirƙiro shi, sai kuma suka ba shi mazauni a addini wanda a duk duniyan nan ba su da inda aka ce a cikin Alƙur'ani ko a hadisin manzon Allah aka ce ga wani guri da annabi ya ce a yi misiyar.
Haka yake. Allah. Ƙwarai. Babu.
Idan ka ce a ina aka ce a yi mutu'a, bari in ƙara faɗa, na nuna wannan littafin, na nuna, na ƙara nuna, amma bari in ƙara nuna, a nuna mana Sahihu Muslim.
Su da kansu. Haka. Haka. Eh. Akramakallah.
Wannan littafi Sahihu Muslim gashi. A cikin wannan littafi na Sahihu Muslim za mu gani idan muka tafi kitabun nikahi za a nema. Idan aka tafi kitabun nikahi za a nema.
To. Na'am.
Ka gani yake cewa bayanin da na faɗa a baya cewa dalilan da suka sa aka halatta auren mutu'a ɗin nan har ila yawmil qiyama suna nan.
Na. Aha. Sunana. Akramakallah.
Daga cikin hikima ta musulunci ko ba haka yake ba. Nan wannan hadisi ɗin na farko da ya kawo a cikin shi wannan littafi kina a cikin babu nikahil mutu'a, hadisi gashi nan lamba ta 1404.
Lamba kenan malam ko? To.
A ciki me yake cewa? Wannan yake cewa Ismail ya rawaito daga Qais. Qais yake cewa qala sami'tu Abdullahi yaqul, na ji Abdullahi yana cewa kunna naghzu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laysa lana nisa'un faqulna ala nastakhsi fanahana an dhalika thumma rakhasa lana an nankiha al-mar'ata بالثوب إلى أجل ثم قرأ عبد الله Ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin.
Da To. Na'am. Na'am.
Yake cewa sun tafi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zamanto cewa ba su da mata, ba mata a tare da su. Sha'awa ta dame su, sai suka ce ya Rasulullah, yanzu ba mun fiɗe kanmu ba. Sai annabi ya ce a'a, sai ba su dama su yi aure, su yi aure ila ajalin, annikahu ila ajalin, wannan aure na zuwa wani lokaci, auren mutu'a. Shine sai yake cewa bayan haka da Abdullahi yake cewa sai suka yi wannan auren da menene? Da tufafi. Sai mutum ya bada wani abu nasa tufafi, sai ya ɗau riga misali ko ɗan mayafi sai ya bayar, shine sadakin, shine ajir ɗin, sai a yi. A can kuma da ya tafi a nan muka koma wannan hadisi a nan kuma nan inda nan da ya jero can da na nuna lamba 11, nan gashi lamba 15. Ka gani, kada ka ce to ai can an nikahu ila ajalin aka ce annabi ya yi umarni, ka ce ai an nikahu shattana ma bai na thara wa thurayya, ila ajalin daban, mutu'a daban. Ce a'a, a littafin ya fassara me yake nufi da shi nan, ya kawo dai wannan hadisi din yake cewa menene, an Salama ibn al-Akwa wa Jabir ibn Abdullah anna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam atana fa adhina lana fil mut'a. Sai mana izini mai mutu'a. Ashe mutu'a tana da tushe a cikin addini. Wasu a cikin shi wannan littafi din, a cikin wannan littafi dai na Muslim, na Muslim din ya ƙara faɗa gashi, inna Rasulallah qad adhina lakum an tastamti'u, ya'ni mut'atan nisa, annabi ya muku izini ku yi mutu'a, yana nufin mutu'a, auren mutu'a da mata. A cikin dai shi Muslim ɗin dai ya kawo hadisai da suka ce ai an haramta auren mutu'a, cewa an haramta an haramta auren mutu'a da kuma cin naman jakin gida. Amma dai a cikin Muslim ɗin duk waɗannan mun nuna fa ƙara maimaici muke.
Malam, wurin akwai wani abu kafin kwai gaba. Tambayar da muke so mai shine masu kallo kuma suna so su ji. Shin wannan idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta kuma shi mai littafi ya rubuta, shin kuma yanzu a nan waye mai laifi kenan idan an haramta kuma shi mai littafi ya rubuta ya ce gashi manzon Allah ya ba da izini a yi, kuma yanzu
Shi ne bayanin da muke ta yi kenan. Ai idan muka ɗauka bayanin masu rubuta littafi, mu ɗauka cewa marubuta hadisai, ai babban ishkali ɗin su waɗanda suka yi iltizami da cewa da abin da ke wannan littafi sahihi ne. Ai shine su suke da matsala.
Na'am.
Su suke da matsala. A cikin dai littafin gashi wannan lamba 16 a nan yake cewa sami'tu Jabir ibn Abdullahi yaqulu kunna nastamti'u. Mun kasance muna auren mutu'a. Ba wai mun yi mutu'a ba fa, mun kasance muna yi. Nastamti'u istimrar.
Akarmakalla.
Mun kasance muna yin auren mutu'a bil qubdati.
Na'am.
Da damƙi min tamri na dabino. Wadda qiqi da kuma gari sukan bayar, damƙin gari. Wato mutum ya damƙi gari shine sadakin sa na auren mutu'a.
Sahabbai din.
Sahabbai Jabir dan Abdullahi al-Ansari.
Na'am malam.
Radiyallahu anhu.
Ƙwarai.
Ka gani yake cewa ala ahdi rasulillah, zamanin manzan Allah sun kasance haka suke. Masu fassara suka ce ai fi ahdi rasulillah.
Na'am malam.
A cikin zamanin manzan Allah. Ya ce wa Abi Bakirin, da zamanin Abubakar ma.
Allahu na'am, gashi wannan sahabi ne.
Hatta nahana anhu Umar, ya ce Umar ya hana mu, har sai da Umar ya hana mu.
To shi yasa ake ta zagaye zagaye.
To ala ayi halin abin mu koma kan magana mu ta misiyar. Abin da yasa na kawo wannan magana, wani watakila ya kalli wannan program ya ce da awa maka yi, ina mutu'a take da tushe a cikin addini. Abin da muke magana kenan. To wancan zawajul misiyar ɗin, wasu sun la'alla sun jikinsu ya ba su daga cikin malaman Wahabiyawa ɗin nan, sai suka fahimci cewa fa lallai sun yi kuskure. Da can suna halatta auren misyar, sai suka dawo kuma fa sai suka ce to fa akwai matsala.
A nuna mana wannan bayani din na Fadilatu Sheikh a cikin wancan littafi da muka faɗa.
Kafin a nuna wannan littafi na Fadilatu Sheikh, za mu je hutu. In mun dawo insha Allah sai ya zama an nuna kenan. Eh, insha Allah. To masu kallo, muna fatan dai kuna bibe shi wannan shiri, kuma za mu je hutu, da fatan za ku dakace mu.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan ‘yata Fatima alaihi salam.
Masu kallo, muna ƙara jinjina a gare ku, kuma muna fatan kuna bibiya wannan tasha taku ta musamman Wilaya TV Hausa mai tarin albarka. Da fatan za ku biyo mu don jin malam abin da zai bayyana dangane da ra'ayoyi ko kuma canjin ra'ayi wanda malaman Wahabiya suka fara yi dangane da auren misiyar. Akar makalla, bismillah ku.
To a cikin bayanin da muke yi shine cewa waɗancan jimajiman sun tafi da suka tafi akan halaccin nan cewa misiyar ɗin nan ya halatta a gurinsu. Amma wajen shi kuma Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Shi al-Uthaymin shi kuma da can shi ma yana halattawa.
Na'am, akar maka. To akar maka.
Sai daga baya kuma sai ya sha jinin jikinsa.
Ya ɗan taɓa biɗa kenan.
Yawwa. Sai mu abin da muke cewa wajibin ku ne Wahabiya, tashin farko ana cewa wani misiyar ku ce wa ya san da misiyar a addini biɗa.
Na'am, akar.
Yadda suke faɗa su ce biɗa.
Biɗa.
A ce biɗa a batta ma shikenan an wuce, amma ba shi da buƙata a yi ta kwaskwarima.
Akar maka.
To a nan Uthaymin a cikin wancan littafi da muka duba, wato mai suna Zawajul Misyar Dirasa Fiqhiyya wa Ijtima'iyya Naqdiyya.
Na'am, akar maka.
A cikin wannan littafi din a cikinsa wannan littafi da muka fara nuna a shafi na 124.
Duk dai cikin shi Na'am.
Gashi nan lambar shafi na 124.
Akar
A cikin wannan a wannan shafin yake cewa yana ya faɗo ya wato ya kasa ya ce ai ara'ul ulama, wai ra'ayin malamai yake faɗa.
To.
Ara'ul ulama, amma wani malamai? Malaman su na Wahabiya.
Akar maka.
Da ya faɗi ra'ayoyin malamai suwa ya faɗa? Mun ji jimajiman malaman Saudiya ne.
Eh, sosai.
Su suka halatta wannan aure. To a cikinsu akwai Ibn al-Uthaymin.
Na'am.
Yana faɗan ya faɗi kashi na uku shine waɗanda su kuma suka yi at-tawaqquf, al-mutawaqqifun, wanda suka togace suka kasa cewa biɗa ne, kuma suka in kuma ba su ce masa biɗa ba, kuma ba shi da tushe a cikin addini, ba za su iya cewa sunna ba ce.
Na'am. To akar eh.
In suka ce biɗa ne, to kuma ai su Ibn Baz sun halatta, su Alu Sheikh sun halatta, su waye su waye sun halatta.
Ya Allah. Kuma ga gwamnati ta yi.
Ga kuma gwamnati ma ta yarda da shi.
Na'am.
In kuma aka zo aka ce wannan abun an mai da shi yana da tushe addini, baina duna ithbati zalika khartul qatad, babu yadda za a yi su iya Tabbatar da cewa wannan abun su da kansu suka ce biɗa ne, ba shi da tushe a cikin addini.
Na'am,
To tunda wannan abun ba shi da tushe a cikin addini, Ibn Baz za mu kalla, Ahlu Sheikh za mu kalla, Sheikh wane, Sheikh wane, la. Tunda a bisa ka'idar ku haka take, kawai biɗa ne, biɗa ne. Amma to su Sheikh, fadilatu Sheikh sun halatta, tunda sun halatta yanzu, su fadilatu Sheikh sun halatta, yanzu ya zama addini. Amma auren mutu'a da yake da tushe addini, yanzu ya zama fasikanci a wajensu, sun fasikantar da masu yinsa.
Ya Allah.
Don haka sai nan ga maganar Ibn al-Uthaymin yake cewa shi ma udu hay'ati kibaril ulama'i fil mamlakati al-arabiyyah saudiyya. Shi ma mamba ne na manyan malamai na kwamitin malamai na a Saudiya. Yake cewa yana bai indama su'ila an hukumi zawajil misyar, da aka tambaye shi akan hukuncin auren misyar, qala, yake cewa kunna fil awwali natahawanu fi amri. Ai da farko muna dan sakwa-sakwa akan al'amarin zawajul misyar, wa naqulu insha Allahu laysa fihi ba'sun, muna ce an Allah yadda babu laifi yin auren misyar. Yace thumma tabayyana fa amsakna anil ifta'i bihi. Daga baya sai ya gane cewa fa akwai matsala, sai ya kame ya daina yin fatawa a yi misyar. Ya ce li annana nakhsha min awaqiba wa khimatin fi hadha zawaj, don muna jin tsoron mummunan sakamako na shi wannan auren. Liza amsakna anil ifta'i bihi, don haka ne muka kame ba ma yin wannan fatawa din. Amma su waɗancan kaga yanzu ya ɗan noke kenan. A'a, me ya kamata ka ce? Ka ce biɗa ne kawai, yanzu ka gane biɗa ne. Shine muke ga muku, waɗannan malaman da kuke ganin kuke cewa lalle sai kaza, a'a, mutane ne su ma suna iya gano abu. Wani ma yana da haƙƙin ya gano wani abu. Yanzu mu kaddara, tun da yanzu a haka aka tafi, yanzu da za mu kaddara auren mutu'a ba shi da tushe a addini, sai shi a misali suka ƙirƙira a bisa wannan ka'ida din, ya kamata su ma a ƙyale su.
Tun daga wasu
Su ma ga wasu su ma sun ƙirƙiri misiyar.
Tun da an hana can yadda suke cewa an soke.
To al'amarin ma al'amarin ba haka aka yi ba, ai gwamnati ma.
sai su buɗe ma kansu wata
Amma bari mu faɗi, akwai waɗanda suka haramta auren. Amma sai mu ga da yawan su ba su kai ba jima-jiman ba ne irin waɗancan. A dai cikin wannan littafin ku wasu ma sai mu ga ba ma ainihin za mu ga cewa dai suna ƙasa da waɗancan jima-jimai ɗin. A cikin waɗanda suka ainihin suka wato suka tafi akan haramci na shi wannan na zawajul misyar ɗin, daga cikin su malamai, afwan, daga cikin su malamai na Saudiya ɗin, za mu ga akwai wannan bawan Allah ɗin wa min yana gaya mana cewa alƙaulu thalithu almutawaqqifuna fil mas'ala, alƙaulu thani. Yau gashi na alƙaulu thani nake son na karanto. Gashi yana magana ce a cikin littafin nan dai a shafi na 120. Gashi a shafi na 120 na wannan littafi ɗin, gashi ga lamban nan a shafi na 120 na wannan lamba ɗin, yake cewa akwai magana muhimmiya da ya faɗa. Sai yake ce alƙaulu thani, ra'ayi na biyu, alƙa'iluna bi adamil ibaha wa adillatuhum, waɗanda suka ce ai auren misyar bai halatta ba, kuma suka faɗi dalilansu. Yake cewa daga cikin waɗanda suka faɗa, ya ce akwai Albani. من الذين قالوا بعدم إباحة زواج المسيار فضيلة الشيخ محمد ناصر الدين الألباني، ناصر الدين الألباني. Yace shi ma ya ce wannan aure ɗin bai halatta ba.
To kenan shi da mina ibtida kawai.
Ya ce wannan aure bai halatta ba. Yawwa, da ya ce wannan aure, yake ce amma me ya ra'ayinka? Inna fihi madarran kathiratan ala ra'siha ta'thiruhu salbi ala tarbiyati al-auladi wa akhlaqihim. Yace daga cikin dalilan da yasa wannan aure ya haramta shine tasirinsa. Wato anan akwai shi ma nan muna da magana, ba haka ya kamata ka ce ba, saboda biɗa ne. Me yasa ka wato kamar waɗanda suka ce sun bai halatta din ba, Wasu daga cikin su fa ba suna son su ce shi akan kansa auren misiyar bai halatta ba, amma saddu zari'a ne, saddan zari'a, saboda dalilinsa wata matsala nan gaba fitina ta iya faruwa.
To, can abin da To.
Shine suke ta muku muna son ku ce a tun asasinsa tun da biɗa ne, a bisa ka'idar ku ba shi da tushe a addini, ku ce biɗa ne kawai.
Sai Rafa da ɗin shi kamar yadda suke da hadisan biɗa.
Yawwa, sai mu ce biɗa ne. Yana maganan cewa daga cikin waɗanda suka ce ya fi nan an faɗi dalilai abin da suka sa a waɗanda suke cewa ai dalilansu yake ta daga cikin waɗanda suka ce wannan aure bai halatta ba, wa min alladhina qalu bi adami ibahatihi aidan الدكتور محمد عبد الغفار الشريف عميد كلية الشريعة الإسلامية والدراسات الإسلامية بالكويت.
Na'am.
Wato a malamai na wannan zamanin na wahabiyanci, sai ka kalli jimajiman su, mafi yawanci jumhur ɗinsu sun halatta auren misiyar duk da rashin tushensa a cikin addini. Wannan shi kuma a can Kuwait yake. Shugaban wata Kulliya ne a can.
Kulliya. Akramakallah.
A abin nan ya ce wannan aure bai halatta ba. Natija da za mu ɗauka a nan shine menene? Wannan biɗa ɗin mafi yawancin malaman wahabiyawa sun halatta ta. Na faɗa, na ƙara maimaitawa, tunda yanzu biɗa ta samu, sai malaman wahabiya suka halatta ta duk daga ka'idar su ta cewa inna kulla muhdathin dalala wa kulla dalalatin finnar, inna kulla muhdathin biɗa wa kulla biɗa dalala wa kulla dalalatin finnar.
Akramakallah.
A nan ma ya wajaba, ba ya kamata ba a bisa ka'idar su, ba ka'idar mu ba. A ka'idar su sai su ce Wannan auren kawai biɗa ne misiyar, babu wani abu sunansa misiyar a addini, auren misiyar.
Tashi a yaƙi. Na'am.
To amma ita wannan biɗa ɗin ta goma shi ta samu.
Akramakallah.
Ita wannan biɗa ɗin ta goma shi ta samu, sai ya zama na cewa har gwamnati ma tana rubuta an yi wannan aure ɗin a Saudiya ɗin. Auren misiyar ɗin ya samu mazauni.
Ko don shi yasa ya samu karɓuwa.
A cikin dai A cikin wannan littafi ɗin, ba mu muka faɗa ba, nan yake cewa, yake faɗa, yana faɗan bambanci tsakanin aure da aka sani da kuma auren misiyar. Sai yake cewa wai daga cikin bambance-bambancen su a cikin shafi na 155, shi a wannan littafi ɗin shafi na 155 yana bambance tsakanin Afuwan, 152 ko?
50. Na'am,
Afuwan, 152 nake son na ce 155.
Na'am.
Afuwan. Yake cewa wato yana magana tsakanin bambanci tsakanin auren mesiyar da aure da aka saba, aure na sunna, ko da yake ya ambace shi a zawajul urfi.
To.
To wancan din shi ma wata bana son mu shigo wasu bayani.
Na'am,
Yake cewa wai wathaqu aqdu zawajil misyar, wato shi auren misyar a wajen gwamnati ana rubuta shi, wato ana akwai declaration of marriage kenan.
To ana sa
Akwai inda ake rubuta takarda aure. In aka ce in wani aure ne mutum ya zo ya aure ne da aka saba na sunna ko kuma auren misiyar ne, sai a rubuta.
Akramakallah. Na'am.
Akwai yanayin yadda ake rubutawa.
To kaifiya.
A can akwai yanayin yadda suke rubuta, wato a gwamnatance ana rubuta.
Wani irin aure ne?
Ana rubuta shi a gwamnatance. Ana rubuta shi a gwamnatance a wajen gwamnati, wato gwamnati ta san da shi.
Na'am, To.
Kuma natijar da ya kai ga shi mai wannan littafi din, natijarsa da ya kai daga ƙarshe, menene shawararka?
Na'am.
Menene shawararka da ainihin mu tambaye shi kuma mu tambaye shi cewa wannan aure, me alaƙar wannan aure ɗin da auren mutu'a? Saboda akwai waɗanda suka ce wannan aure na misiyar ɗin nan bai halatta ba. Sai suka ce saboda menene? Saboda lallai ya yi kama da auren mutu'a.
To akram.
Yake cewa wa akhiran qala ad-doktor anna hadha az-zawaj yushbihu zawaj al-muhallil wa zawaj al-mut'ati min haythu as-siha shaklan wal hurma shar'an. Yace in ka kalli wannan aure, ka kalli auren mutu'a, sai ya ce to ai sun yi kama. Ta wani dalili za mu haramta auren mutu'a sai kuma mu zo mu halatta Sai kuma mu zo mu haramta mu halatta auren misiyar?
Akramakallah.
Ya ce a shakalinsa da hukuncinsa sun yi kama.
Akramakallah.
Haka yake faɗa.
Ya ce ya kama da auren mutu'a, duk da mu muna magana ce a lalle ba ni a bisa abin nan yadda suka tsara kayansu ba auren mutu'a ba ne.
Ya yi kama. Akramakallah.
Domin shi ya zama kenan Ya zama kenan auren mutu'a yana da nassi.
Yana da nassi.
Ta yaya za ka haɗa biɗa da abin da yake sunna?
Akrama gaskiya.
Auren mutu'a yana da dalili.
Haka ne.
Wancan ko ba shi da dalili, ba shi da dalili a addini. Ta yaya zai zama kama auren mutu'a? A taƙaice, idan muna son mu karkare wannan magana din ta biɗa da suka halatta, shine za mu ga cewa a ƙarshe shi wannan aure ya zamanto cewa sun haramta, sun halatta auren mesiyar wanda yake ba shi da tushe a addini, amma kuma sun zo sun haramta auren mutu'a, kuma suna ta aibata mabiya makarantar Ahlul Baiti. To yanzu idan ku da kuke zuwa kuna yaɗawa shi a 'ya'yan mutu'a kaza kaza kaza, to ku kuma 'ya'yan menene? 'Ya'yan mesiyar ne misali?
Akramakallah. Sai su yi bayani.
Shi'a suna da dalili a littattafan kuma akwai su, saɓani aka yi a littattafan kuɗin ma. Wajen malaman kuma saɓani aka yi halaccinsa ko ba halacci.
Sosai.
Amma wannan da ba shi da tushe kuka halatta shi, to ya kamata lallai kiran da muke yi shine a ringa adalci, a ringa kula da amana ta ilimi. Amana da mutane suka ba ku ta cewa ku malamai ne na addini, ku gaya musu gaskiya, to wajibi ne. Kuskure ne ga mutumin da zai zo ya rubuta wai kai tsaye a bisa tsari ya ce wai ya ce wannan auren mutu'a fasidin aure ne, ya ce a mazhabarsa. Mutum ya ce fi mazhabihi auren mutu'a bai inganta ba.
Kenan ya riƙa ƙayyadewa.
Amma ba shi kaɗai ne musulmi.
Ya tsaya bakin.
Ko da yake su wahabiyawa an sun tashi lissafinsu, su kaɗai an musulmi, su kaɗai ne musulmi. Shi isa an kaga sun yi lissafi sun ce an yi ijima'i, suna nufin su suka yi ijima'i.
A ba duka bane kenan.
Mana tunda su kaɗai ne musulmi, wanda ba wahabi ba ba musulmi ba ne a wajensu. Wannan biɗa kenan ta zawajul misyari. Ina ganin ya kamata mu takaita bayani a kanta don mu shiga wasu masalolin.
To babu laifi malam, muna godiya.
Na'am.
To akramakallah, abu na gaba shine wanda ake ta magana a kan shi.
Na'am.
Shine dangane da dai shi auren mutu'a ɗin nan.
Na'am.
Kamar yadda masu kallo idan ba su manta ba, mun yi bayana a tun wurin gabatarwa cewa shi wannan aure shin idan halal ne, dan me daga cikin imamai ba a ga sun yi shi ba?
Haka ne. Daga cikin yawan, kafin mu shiga nan, abinda zan ƙara rufa da shi, aurace-auracen da aka ƙirƙira na biɗa a ƙasashen musulmi wanda ba su da tushe a addini suna da yawa.
Haka ne.
Suna da yawa. Wannan mun taƙaita ne Yauwa, kafin mun taƙaita ga wannan aure na misiyar ne.
Kafin a zo ga wannan tambayar kenan.
Saboda menene? Saboda ya zamanto mun ba wa mutane ishara akan cewa ga biɗa an ba ta mazauni, amma menene?
Amma
Sunna an kore ta.
Akramakallah.
Kaga wace sunna ake kenan?
Eh, sosai.
Ya kamata ku cire wannan sunan naku ahlus sunna, ku ce ahlul biɗa kawai.
Akramakallah.
To ya zamanto cewa akwai wata fatawa ita ma. Wannan ta'addancin da aka kirkiro na yawwa,
Bayan ga auren na biɗa na misiyara, yanzu akwai wata kenan.
Akwai wata wannan ta'addancin da aka faro shi ɗinnan cikin ainihin abin da ya faru da ake ce masa wai arrabi'ul arabi. Wannan wai ban san me zan ce masa ba, wannan waɗanda suke ƙoƙarin su su kawo sauyi a ƙasashen Larabawa, sai ya zama abin ya juye da yaƙin basasa. Daga ciki akwai Siriya misali. Ka kalli Siriya, an tara 'yan ta'addan duniya, ainihin malaman Wahabiyawa, waɗannan 'yan Da'ish ɗin da 'yan Nusra da waye, malaman Wahabiyawa su suke ta ƙarfafa musu, suke ba su goyon baya, suna ba cewa jihadi suke yi a can. To amma wani abin da ya bani mamaki, akwai ɗaya daga cikin malamansu wanda aka fi sani da Uraifi. Wannan Uraifi ɗin wanda aka fi sani yana cikin ƙungiya ta wai malaman musulmin duniya. Sananne ne, duk wanda yake bibiya al'amuran wannan ya zai san shi.
To yanzu yana nan raye.
Sai aka ce A cikin shafinsa ne na Twitter aka fitar da wata fatawa, aka fitar da wani sabon aure, sunansa jihadun nikahi ko kuma zawajul munakaha.
Ya Allah.
To muna iya ɗan karanta wannan, duk da daga baya sai aka fice daga baya wannan an ce a shafinsa ne na Twitter. Yake cewa inna zawajal munakahati allati taqumu bihi almuslimatu almuhtashima albaligha 14 aman fama fawqa aw mutallaqa aw armala ja'izun shar'an مع المجاهدين في سوريا، وهو زواج محدود الأجل بساعات لكي يفسح المجال لمجاهدين آخرين بالزواج، وهو يشد عزيمة المجاهدين، وكذلك هو من الموجبات لدخول الجنة لمن تجاهد به.
Inna lillahi.
Aka fitar da wannan fatawa cewa wannan aure na munakaha, wato wani aure aka ƙirƙira sunansa jihadul nikahi, wai jihadin aure.
Akarmakallah.
Can mutane 'yan ta'addan duniya fa, sai 'yan Da'ish, ISIS, ISIL,
masu kisa mutane,
wan masu kashe mutane, su sa wa masallaci bom, su sa wa coci bom, su sa wa kasuwa bom, su sa wa makaranta bom, ko ina Aka kawo mana irinsu, aka ce Najeriya wai akwai wani abu sunansa Boko Haram.
kisa.
Duk dai tuta ɗaya suke ɗagawa.
Kenan suna ne kawai.
Aka suna ne kawai aka canza. A can Siriya da Iraki su ma haka, su yanka mutane, su kona mutane, abinda suke kenan. Sai waɗannan malaman wahabiya sai aka fitar da fatawa, aka ce daga shafinsa na Twitter. Fatawan nan aka ce to waɗannan mace do macen da ta zama baliga ta kai shekara 14.
Kenan shi zai haddade.
Yau ta kai shekara 14, don haka wato kaga kenan ta isa aure. Don haka sai ta fita, wai ko kuma matar da aka sake ta kowace ba ta da miji, wannan su fita su je su taimaka mujahidan nan su biya musu buƙatar su ta sha'awa. To kaga kenan an koma can wancan da suka ce sun tafi yaƙi lokacin Annabi aka halatta musu, ashe akwai buƙatar kenan a yanzu, ashe akwai buƙatar kenan. Sai yake cewa wannan ja'izi ne a shari'a, ya halatta a shari'a. Ya ce wani irin aure ne? Ya ce wa huwa zawajun mahdudul ajal, ai aure ne da za a yi shi iya wani ɗan lokaci, kamar yau ta je gurin wannan, abinda suke ta jifan mu su kuma suke suke aikatawa.
To da wani hadisi
A wannan ai su ne, su ma ai su ne. To amma yake faɗa wannan zai taimaka wa zai zama cewa wani awoyi ne za ta je gurin wannan a matsayinsa na mujahidi, sai ta biya masa buƙatarsa. Yake cewa wannan zai sa sauran mujahidai sai su samu damar su ma sanin da ya aure, su samu da ƙarfi, su samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da jihadin su.
su ci gaba da kisa Na ta da bama.
Kai ba ma ya ce wannan abu ne ma wanda zai sa a shiga aljanna, duk macen da ta yi wannan. To bayan an yi wannan fatawa din, daga baya malaman duniya aka yi rubdugu, tashoshi suka ɗauka suna ta Allah wadai da wannan mummunar biɗa ɗin.
biɗa
Sai kuma aka ga wannan mutumin ya fito TV yana ce a ƙarya aka yi masa, ba shi ba ne. To yanzu mu ɗauka ba shi ba ne misali.
Na'am, akramakallah.
Amma abin da muke so mu ce, kaga kenan tunda su yanzu sun ɗauka waɗancan 'yan ta'adda, ƙungiyoyin 'yan ta'adda da sunan addini da suke kashe musulmi da nufin suna jihadi, ga kuma matsalar su.
Haka ne.
To idan da wannan matsala ɗin yanzu, to shikenan, tunda akwai wannan matsala ɗin da a zamaninsa a manzan Allah ya bada mafita. To me zai hana a koma addini a ce ai da ana yaƙi lokacin Annabi sai ya bada mafita ya ce ai mutu'a. To kuma ga mafita misali. Sai aka ƙirƙiri wani abu mafi muni daga baya da suka ga duniya ta yi ca akan abun, saboda ana magana cewa kafin ka ce me wannan akwai jarida ta Alhaya da ta fito wacce take wanda ta yi magana a Tunis, wato ran Laraba 27 ga watan March shekara ta 2013.
fatawa,
Wato abin da aka faɗa kan a ce me wannan fatawa, kaga a Twitter kawai aka same ta. Amma nan da nan 'yan mata
Inna lillahi.
'Yan mata sun ta tururuwa suna tafiya, yana ana tafiya Siriya za a yi jihadin ne kayi.
Inna kawai.
Eh.
An ba da nasi.
Malamai suka yi dubdugu ana ta ai Allah wade da wannan fatawa, amma kafin a ce mai wannan, 'yan mata suna ta fita Suna tafiya ina? Suna tafiya Siriya, wai suna wannan daga ƙasashen duniya daban-daban. Amma ƙasar da take da kaso da yawa akwai Tunis, ƙasar Tunisia.
Na'am, akramakallah.
Suna daga ciki. Wato abin da muke so mu ce da yake wato su waɗanda suke yaɗa fasadi a ban ƙasa ɗin sun san hanyar da za su yi su yaɗa abin da Allah ya haramta, su haramta abin da Allah ya hana, su haramta abin da Allah ya halatta.
Ya Allah.
Kafin a ce meye wannan, to wala Allah da suka ji shi wannan ƙwaraifi ɗin shi ya faɗa ba shi ya faɗa ba, wallahu alim. Daga baya ya zo ya ƙaƙƙaryata cewa sharri aka yi masa, ƙarya ne, menene menene da sauransu. Amma abin da muke so mu ce, ka duba idan haka ne a wajensu cewa jihadi waɗansan suke yi, to amma ga abin da ya faru lokaci guda, abin yana faruwa ana fitar da wannan fatawa ɗin, sai gashi ana ta tururuwa ana tafiya irin wannan. Amma yanzu kaddara inda shi'a suka faɗo, inda a wajen shi'a aka fito, ko ka fito ka ce ba haka ba ne, menene za su nace su ce haka ake. Suna cewa muna da, suna cewa shi'a suna da ƙur'anin su kullum, har kullum shi'a tana ce ƙur'anin nan dai da yake a hannun musulmi shine ƙur'anin kowa. Amma har yau wahabiya ba su daina sharrin nan ba.
Sosai.
Mutu'an nan ta tabbata sunna ce, akwai ta a hadisan manzala, amma har yau wahabiya ba su daina tuhumar shi'a da cewa suna yin wani aure da abin nan ba.
Haka ne. Sosai ma.
Su kuma to shine abin da mu mai muku adalci, shikenan yanzu mu kaddara ba ko ka faɗa ba, mu batta haka din. Amma daga fitar da wannan fatawa din, kaga irin masibu, akwai iyalai kawai sai dai a farka ba a ga wance ba, tana ina, sai a ce ai ta tafi Siriya.
Ta haura.
Ta yaya ake ana ba su biza su tafi? Ta yaya ake? Su suka sani.
Malam, gashi lokaci na hararen mu.
Na'am.
To ban san ba.
To kun yi magana akan waccan magana akan cewa wai me isa imamai ko wai ba su sun auren mutu'a halal ne su ba su yi ba.
Yawwa, tambaya. Dangane da
Shi wato mutane suna rasa gane, ina rasa gane wata tambaya din.
To.
Abin da ya kamata mutane su ɗauka, wai idan aka ce sunna sunna, me ake nufi da sunna?
Akramakallah.
Shin ana nufin sunna abin da annabi ya aikata? Shin ana nufin sunna abin da sahabi ya aikata?
Akramakallah.
Shin ana nufin sunna abin da wani daga cikin ahlul bait ya aikata?
Akramakallah.
Ko me ake nufi da sunna? Shin wajibi sunna sai annabi ya aikata ta ta zama sunna? Shin wajibi sunna sai wani sahabi ko wani imami ya aikata ta zama sunna? Shi ta'arifin sunna ya ake ana cewa ɗayan uku ko?
Ƙwarai haka yake.
Ko dai annabi ya ce ayi, shi wajibi ba lalle ne sai yayi ba.
Sosai.
Ya ce a iya a yi wannan abun ko da nufin cewa ya wajabta shi ko da nufin cewa mustahabbi ne in an yi abun, duk dai zai shigo cikin ƙarƙashin sunna.
Ƙwarai.
Faɗin annabi ko faɗin annabi, sawa'un ilzami ne ko ba ilzami ba, ko kuma fi'il ɗin annabi ko wannan ina yin ta'arifi ne wanda musulmi kowa ya yarda da shi.
Haka yake. Haka ne. Na'am, ƙwarai. Haka yake, akramakallah.
Wanda kowa ya yarda da shi.
Sosai.
Ko wato ko kuma annabin bai faɗa ba amma ya aikata.
Sosai.
Ko kuma bai faɗa ba bai aikata ba amma kuma ya ga ana yi bai ce komai ba.
Ya ga Haka ne, akramakallah.
Duk ɗaya daga cikin wannan ana ce masa menene?
Sunna.
Suna ce to na me mutane za su ringa tambaya idan auren mutu'a ya halatta, me isa wane bai ba, me isa wane? Halal kawai, halal ne ko haram ne? Shin an ce da halal dole duk wani halal ɗin duniya sai annabi ya aikata ya zama halal?
Akramakallah.
Ba haka yake ba. Akwai halal ɗin da annabi bai faɗa ba, wasu ma ya ga suna yi, kuma da annabi ya ga Allah bai ce masa haramun ba ne, Allah ya ce masa ƙyale su.
Haka ne.
Ya shiru bai ce kowa komai ba. Wannan aka fahimci cewa a matsayin annabi na mai isar da saƙon Allah, da Allah ya hana da annabi ya hana.
Na'am.
Sai aka ce to wannan taƙarir ne na annabi. To ashe me mutane suke ba wa kansu wahala?
Haka ne ma.
Suna cewa to in kaza ya halatta, abu halal ne ko haram ne? Annabi ya aikata bai aikata ba, wannan ba shine yake mai da abu sunna ko ba sunna ba.
Kenan almuhimmu ana samun
Almuhimmu cin ya halatta a addini ko bai halatta ba.
Na'am, akramakallah.
Shin da faɗin annabi, shin duk abin da annabi ya ce a aikata na halal ya aikata? Kuma an ce wai yin aure wajibi. Yanzu da mu kaddara ga mutum a duniya ya rayu ba shi da buƙatar aure, ya rayu shekara 100 ya mutu ya koma ga Allah, ya mutu kafiri kenan? A'a, yana nan, tana iya yana daga cikin waliyan Allah, ba a sani ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? Tana iya yana daga cikin waliyan Allah. Ashe kaga shi aure ba wajibi ba ne, sunna ce wanda idan mutum yana da buƙata da a farko akan kansa, yana da buƙata sai ya je wannan aure din.
Sosai, ba tilasta.
Kowa ya ce mai wajibi sai ka yi aure. Wasu kuma suna ƙoƙarin su ce a an auren me yasa auren mutu'a ba shi da shaidu? Ce wannan ai mas'ala ce ta shin in za a yi aure shaida wajibi ne ko ba. Daga makarantar Ahlul Bait ba magana shaida an za a yi aure. A makarantu na Ahlus sunna din ma akwai saɓani, shin wajibi sai an sa shaida ko ba a sa shaida?
Na'am wala.
Saboda haka mutane ya kamata in ba su yi karatu ba ne su yi karatu.
Haka ya
In kuma sun yi karatu su yi mutane adalci, su gaya musu gaskiya.
Su riƙa aiki da
su riga aiki da abin da aka faɗa. Amma ba kowane mutum ya zauna ya ci ɗaukan magana da ya ga dama ya kirkira ya faɗa ba, shikenan kuma ya ce a mai da ita magana a cikin addini.
Haka ne. Kenan a Makaranta ta Ahlul Bait wurin ɗaura aure ba buƙatar shaidu.
Ba buƙatar shaida. Aure sawa'un na mutu'a ne ko ba na mutu'a ba ne.
Amma wurin saki.
Amma a wajen saki Allah ya ce wa ashhidu zawai adilin minkum wa aqimu shahadata lillah.
Zawai
Wannan mas'ala ce za mu zo mu tattauna ta a lokacin saki. A nassin Qur'ani, kamar yadda makarantar Ahlul Bait ta fahimta har da akal me wasu adalci ko su mu ce su ba su fahimci haka ba.
ƙwarai haka.
Amma abin da makarantar Ahlul Bait ta fahimta shine wajen ɗaurin aure Allah bai ce a kafa shaida ba, amma a wajen A wajen saki ya ce a kafa shaida.
saki.
Tana iya ka ce ai riwaya wani ya rawaito, wani ya rawaito, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adilin wa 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 wa. A sai mu ce to wannan ai riwayan mazhaba ku ce, riwayar wadda kuka karɓa ce, mu ma kuma akwai inda muke karɓar riwaya daga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su ce mana sai an yi haka ba.
To madalla malam, muna godiya.
Wannan kuma ba yana nuna cewa kafa shaida haramun ba ne. Ya kamata a fahimta idan wasu dalilai da wasu yanayi na rayuwa ya zamanto cewa akwai buƙatar sai an sa shaida ɗin, musamman irin zamanin da muke ciki, a tuhumci mutum da zina ko da irin wannan, to wannan akwai buƙata a sa shaida.
Haka ne. Na'am, akramakallah.
Yawa.
To malam, gashi lokaci ya abin nan kuma ba a yi da sauran abubuwan ba kenan, sai dai lokaci na gaba insha Allah.
Lokaci To babu matsala, insha Allah lokaci sai mu.
To madalla, muna godiya malam, Allah ya ƙara rufa asiri. Masu kallo, bisa dukkan alamu ana lokaci ya yi mana halinsa, da fatan za mu ku dakace mu, za mu je hutu, in mun dawo sai ya zama muna jiran ku don ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan ‘yata Fatima alaihi salam.